Sadiya, uwa uwa ce, an ce ba kowa ke amsa sunar ba. Kin kasance kamar haka? Ba kya amsa sunar uwa? Sadiya, kawai idan har cewar yau uwa za ta haifi 'ya'yanta ta kasa kare mutuncinsu, wala gara ba ta kawo su duniya ba.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan matar ta fito kafafen sada zumunta take ba wa Sadiya Haruna, sannan take nuna mata muhimmancinta na ita mahaifiya. Bai kamata a ce 'ya'yanta suna ganin abubuwan da take yi ba. Hauka ne tuƙuru, ba wani abu ba. Shin menene ra'ayinku a game da wannan barikanci da suka ɗauka? Ya kai kwana 3 inda bidiyoyinsu yake zagaye kafafen sada zumunta, inda suke ta ɗure-ɗuren ashir, suna tona wa junansu asiri tsakanin Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna. Ba wannan bidiyon ba ne kawai, zan kunna muku waɗansu ma a gaba. Za mu so da ku danna mana subscribe, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Sadiya Haruna, ki yi haƙuri, za ki ji kamar maganganuna ba daɗi, amma ki saurara ki ji. Sadiya Haruna, ki dubi girman Allah, ki dubi darajar ma'aiki, ki daina wannan faɗan. Sadiya, uwa uwa ce, an ce ba kowa ke amsa sunar ba. Kin kasance kamar haka? Ba kya amsa sunar uwa? Sadiya, kawai idan har cewar yau uwa za ta haifi 'ya'yanta ta kasa kare mutuncinsu, wala gara ba ta kawo su duniya ba. Gara ba ta kawo su duniya ba. Ki tausaya wa 'yarki Sadiya. Na shiga account ɗin nan, ban ji daɗi ba. Kina bari ana ambaton sunan yarinyar nan ƙarara, wa ya jawo mata ke? Domin da kin kare mutuncinta, babu wanda zai ɗauko hotonta har ya ambaci sunanta. Sadiya, kina nufin baki taɓa ji an ce miki makashin maza, maza kan karshi ba? Sadiya, ki sauya tunaninki. Ko ki ji, ko kar ki ji, ko ya miki daɗi, ko kar ya miki daɗi, wallahi, wallahi a wannan faɗan Hassan Makeup ya cuce ki. Wallahi. Uwa ce fa ke. Me yasa za ki rufe tunanin 'ya'yanki da mafarkinsu? Me yasa ke da iyayenki suka kawo ki duniya ba su yi miki irin wannan abin da kike wa 'yarki ba? Ki yi haƙuri. Shiru ɗin nan babu wani alkhairin da ya fi shi. Ko AK-49 kika ɗauka kika harbi Hassan da wanda kike faɗa da su, wallahi babu wata riba. Kin ga shiru? Alkhairin da ke cikin shiru wallahi babu misalinsa. Ke fa da bakinki kika ce Tima ta ƙi yin magana domin me ita babba ce, ta sai wa kanta mutunci. In ban yi ƙarya ba, Hassan Makeup sai da ya goge wata 3 a iya sani na fa, yana zagin Teemah Makamashi. Babu sunan da bai kira ta ba, da ita da uwarta, babu irin mugun alkaba'in da bai kira a kanta ba. Kina kallo kuma kina ji, kina jin daɗi. To ba shi ne matsalar ba, ni ‘yarki nake dubawa. A faɗan nan abin da baka ji ba ka ji, ko a kan shi aka tsaya haka ya isa. A bakin waye? A bakin masoyinki G-Fresh. Ya ce jikokinki ne ma. To kin ga uwa ce, akwai abin da ake buƙata a wurinki shine shiru, ki kare mutuncin 'ya'yanki. Ki kare mutuncin 'ya'yanki. Ki rufe tunda har kika bari hoton 'yarki ya zo social media da bidiyon ta, dan Allah, dan Annabi Sadiya, ki haƙura da faɗin nan ki bar shi. Ba wai dan an fi ƙarfin ki ba, A'a, ke ce kika yi tunani kika ce za ki bar shi ko don darajar 'ya'yanki da kika haifa, ko don mutuncinsu, ko don kare martabarsu. Suna da nasu mafarkin, suna burin su zama wani abu a rayuwa. Kar ki bari a yi bullying 'ya'yanki da ta sanadiyarki, Sadiya. Ke fa 'yar adam ce, za ki iya yi yau ki ji kamar kina yi, gobe ba za ki iya ba. Kun ɗauka shiru bai da alkhairi? Ko kun ɗauka kullum a zo midiya a yi magana a yi faɗa shine alkhairin? So da dama kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ara maka lokaci, kana ji da ƙarfi da lafiya, kana da abun hannunka, amma sai ka koma ka laɓe, ka ba wa midiya iska, ka matsa ka bar mata wuri. Domin me aka ce? Idan duniya ta shimfiɗa maka taburma, mai wayo shi ke komawa gefenta ya zauna, bai yarda da zaman tsakiya ba, domin duk lokacin da ta wullar da shi wallahi sai an gan shi. Amma ke sai ki ce ai lalle duk wanda ya taɓa ki sai ya ji ki, to baki cika mutum ba. Wallahi baki cika mutum ba. Mutum da nake nufi ba wai alamun ka zama wai kana tafiya kai ne mutum ba, wanda ya zama mai shiru, mai haƙuri, ya miƙa wa Allah faɗa, Allah shi yake tantance masu gaskiya, tantance marasa gaskiya. Amma Sadiya, so kike kullum a ji ki, a ganki, a ce kina nan, a ce kin samu ci gaba. Ba a rayuwa haka. Ki tambayi masu hikima, masu wayo. Don Allah ki kare mutuncin ‘yarki, ki ƙara martabarta, ki ƙara kimarta. Hassan Makeup bai taɓa yin aure ba, ba shi da ɗa, bai haihu ba, bai kawo ɗan shi midiya ba. Tun da ke kin zo, wallahi in dan ta ke ne a yau, ke faɗan nan kawai a yi saboda menene da 'yan comment section da masu sharing da wanda kike ɗaukowa a live kike ji kamar suna tare miki faɗa. Wallahi ba tare miki faɗa suke ba, maƙiyanki ne. Duk wanda kake tare da shi ba zai ce maka kul ba, ba zai ce maka bari ba, saboda ɗan abin da kake riƙewa, saboda sunanka da yake kira, saboda abin da kike basu, ba su taɓa tuna da miki cewa kin haihu, kina tarbiyyan ƴaƴanki, kina so su zama wani abu a rayuwarsu, su ma su yi da mafarkinsu ba, kike biya wannan faɗan, to babu riba a ciki, ki bar shi don girman Allah. Na haɗa ki da Allah, na haɗa ki da Annabi Muhammad da kika ce ke masoyin shi ne, dan darajarsa ki bar faɗan nan, Sadiya Haruna. Dan girman Allah ki yanke yin live, ki yanke wa'innan abubuwan dan darajar ma'aiki, ki bar faɗan nan. Na haɗa ki da Allah, shine shawara ta kawai.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita take yi. Ni dai a yanayin tunanina na ga ta faɗa mata gaskiya kuma kamata ya yi ta ɗauka. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ji daɗin kawo muku labaruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo.